Nan dai shine kwararo kuma kan layin da waɗancan makaraya da suka gabata ke koken cewa a wannan unguwa ta Rimin Auzunawa da ke daura da Tudun Yola, waɗanda waɗancan makaraya da suka gabata ke kukan cewa wannan bawan Allah Malam Mai Hula ya rufe musu hanya, ba sa iya samun shiga gidajensu sai sun yi shatale-tale. Don haka ne ma a irin koken nasu tun a wancan lokaci suke roƙon cewa mahukunta da su kawo musu ɗauki. To sai dai a ziyarar da muka kai wannan unguwa mun gane wa idanunmu wannan waje. To sai dai ta baya ta rago wannan bawan Allah Malam Mai Hula a zantawar mu da shi ya bayyana cewa inda ake wannan magana cewar ya saka gate ya hana al'ummar wannan rukuni zirga-zirga cikin kwanciyar hankali, ko kaɗan al'amarin ba haka yake ba. Malam Mai Hula ya yi mana dogon bayani dangane da asalin waɗannan filaye da ya gina gidajensa, kamar da yadda mai sauraro kake gani. Daura da wannan ƙofa har ƙarshen wannan layi rukunin gidajensa ne. Ya kuma bayyana cewa wannan ƙofa ya samar da ita ne saboda maslaha ta ƙashin kansa da kuma maslahar al'ummar da yake mu'amala da su a yau da gobe. Kana abu na gaba kuma da tunanin da ya yi cewa watakila ko zai iya burge al'ummar unguwar ta hanyar samar da wannan gate, domin kuwa babu wanda yake da musu cewar cikin garin Kano da kewaye daga lokaci zuwa lokaci akwai matsaloli irin na tsaro. Malam Mai Hula ya kuma ƙara da cewa wannan waje fa baki ɗayansa a cikin filinsa da ya saya ya biya ba kare bin damo yake. Wanda kuma ko a yanzu idan ya ga dama, dogaro da haƙƙin mallakar da yake da shi, zai iya mai da kayansa cikin gidansa domin ci gaba da sha'anin rayuwarsa. Sai dai ya bayyana cewa ya yi mamaki matuƙa yadda waɗannan mutane ke ta kwarorotan cewa wai ya saka gate ya rufe hanya, kasancewar filin hanyar ma a cikin gidansa yake da ya saya ya kuma biya, a inda taswirar hanya take wani waje ne can daban. Mun zanta da dillalai da kuma makwabtan waɗannan gidaje mallakin shi Malam Mai Hula, waɗanda suke zaman makwabta kuma dillalan da tun asali ya sayi waɗannan filaye a wajensu, sun kuma yi mana ƙarin bayani dangane da ainihin taswirar wannan unguwa.
Sunana Ibrahim Usman Galala, Rimin Auzana. Ina harkar dillanci kuma ina sai da kayan mangal da su waya haka. Gidansa na farko ma fulotin a hannun mu ya siya. Kuma wannan na ɓangaren yamma. Kango ne ya riga, kango ne wannan ɗin ya bayar da gida ginanne kyauta, ya riga ya karɓi wannan kangon. Wannan kuma a hannun Salisu ya siya, man Salisu ya siya. Kuma tun daga titi har zuwa abin da ya kawo inda ƙofar gidansa yake, shi ya zuba ainihin garawul da ainihin kwata hagu da dama, gabar da yamma, shi ya riga ya kwalabati kuma ya riga ya zo ya zuba ainihin birji akan hanyar. Duk wanda yake wata magana akan wannan abu, ba wanda ya kawo ko da bulbaro ɗaya ko bulo guda ɗaya wanda ya taimaka da shi. Shi kada ya yi wannan abun, geta-getan guraren duk shi ya riga isa wannan da kuɗinsa shi ya wannan. Mun tabbatar da wannan, kuma wasu abubuwan ma da ya kamata ya taimaka bayan Allah mun san yana yi.
Muhammadu Nura nake. A ni dai lafiya don muka rabu da shi, muka yi ciniki da shi, ya ba mu kuɗin, mun baya takarda. Ko kwandala ba ma bansa baya bin mu.
Sunana Sani Abdulrashid. To amma domin gaskiya ita in ta zo ko gaban mahaifinka ne ko kan mahaifinka ne ka faɗe ta. Domin Allah wannan guri layi ne ya taso daga can sai ya kwana ya haka. To mutum ne mai mu'amala da mutane kala-kala, ka gane ko? Wannan guri kuma ainihin sa kango ne domin Allah. Shi mu hannunmu ya saya, ko ba gaskiya ba, saboda hannun mai gida na ya saya. Da ya saya sai ya ce to bari ya sa wannan gate din saboda mutanensa, maimakon sai sun kewayo can sun shigo, shine in ya buɗe musu nan za su iya fita cikin sauƙi ba tare da ya wahalar da kowa ba, kuma kowa ya wahalar da kansa, ko ba gaskiya ba?
Wato nan ma inda ya so zai iya kange shi.
In yanzu ya so ya kange abinsa nan zai iya gina abinsa, gidansa ne. Wannan shine kawai, ba wani wata neman tada maka hankali.
Barista Bashir Ibrahim Umar shine lauyan Malam Mai Hula, wato dai gwari-gwari wanda aka yi wannan korafi a kansa. Ya bayyana cewa daga su abin da suka sani na tarin hujjoji na takaddun mallaka da kuma na ciniki da shi wanda suke tsayawar, wato Malam Mai Hula, sama da shekaru 10 da suka gabata da ya sayi waɗannan filaye. Ba su da shakka ko kaɗan cewa inda ake wannan korafi babu ma mahallin yin sa, domin kuwa a cikin fili ne mallakin shi Malam Mai Hula ya yanka, ya kuma fitar da wannan hanya domin maslahar kansa da kuma ta al'ummar unguwar. A don haka ne ma suna kira ga duk wanda yake da wata hujja wadda za ta rushe tasu ta haƙƙin mallaka da ya gabatar da hujjar domin sauraron ta.
Sunana Barista Bashir Ibrahim Umar, ne lauyan wanda ake korafi ko aka yi korafi a kansa a gaban hukumomi daban-daban.
Ko a ɓangaren ku misali, za ku haƙura ne ku sakan wa su masu wannan ƙorafin wannan gurin, ko a'a, lalle za ku bi mataki na doka domin ganin cewar abin da yake naku kun yi reclaiming ɗinsa?
Eh, mu ai wakilai ne na shi mai da aka yi ƙorafi a kansa, wato Malam Magaji Mai Hula, kuma ya ɗauke mu kamar aiki ne. In ya ce ya haƙura ya bari ya sarar haƙƙinsa ne, wannan za ka iya ba mutum kyauta. In duniya ta kace ka sarar ka ba wani, ba wanda zai yi ƙorafi a kanka tunda haƙƙinka ne kuma ba kwata kai ba. To kaga ba mu da wani ƙorafi, amma duk lokacin da ya ce yana so ya bibi haƙƙinsa, mu za mu taimake shi a tabbatar da adalci insha Allah.
Idan watakila wanda kuke tsayawa ya nema ta har gaban shari'a, za ku nemi su zo domin su ba da bayani?
A ƙwarai kuwa, za mu nemi su ba da shaida. Daman kuma ana son shaida ya zamanto wanda yake na gani da ido ne, kuma gashi hasali ma ainihi da bayanan da na ji cewa ainihi ma gurin kango ne ya raga a wani ɓangare da ɗaya ɓangaren don ya samu da sauƙin shige da fice na bakinsa da yake yi da suke zuwa gurinsa. To kaga ai wannan shaida shaida ce mai kyau kuma tana da ƙarfi ko a gaban hukunci insha Allah. Kuma in akwai buƙatar haka za mu neme su, za mu neme su tabbas.
Ko a halin yanzu me matsayin ku?
A matsayin mu muna jiran kawai umarni daga shi wanda muke tsayawa. In ya ce a ci gaba da case, a ci gaba, to fine, ba matsala. In kuma ya ce a ya yafe musu, tunda mutum ne mai kawaici da kau da kai akan abubuwa, tunda kuma wasu daga ciki ba da makocinsa na kurkusa, tunda kana gani dai fulotan ya kai fulote 20 da kusan huɗu, duk gidajensa ne, kuma a hankali a hankali ya mallake su har ya ga dai shaidu da suka bayar, kuma kai ma ka yi interview da su, ka ji bayanansu. To ba mu da wani, shi kawai muke saurare, umarninsa muke saurare kawai.
Daga bisani Barista Bashir ya kuma bayyana cewa suna ci gaba da nazartar koke-koken da waɗancan mutane da ya kira waɗanda a jerin maƙwabtaka har ma da da'irar zama a waccan unguwa ba su da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da shi Malam Mai Hula ke yi. Yana mai cewa idan hali a nan gaba za su ɗauki mataki irin na shari'a a kansu. Sai dai dangane da batun wancan kwamiti ƙarƙashin ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Kano da ya rattaba fenti a kan wannan gini daura da wannan ƙofa, idan Allah ya kai mu za mu tuntuɓe su, su ma dai domin jin nasu ba'asin.